A New York, babban birnin da ke tattaro jama'a daga ko'ina a faɗin duniya, masu fasaha na waƙoƙi na ƙoƙarin daidaita asalinsu da rayuwarsu ta yau. Ɗaya daga cikinsu ita ce Faɗi, mawaƙiya kuma marubuciyar waƙoƙi daga Nijar. Labarin rayuwarta na cike da ƙalubale da waƙoƙi da kuma ƙoƙarin daidaita waɗannan al'amuran guda biyu. Kali Abdu na ɗauke da rahoton.
Is it really me against the world, or is it the world against me?
Faɗi, wadda aka haife ta a Najeriya kuma ta tashi a gidan da ke darajanta al'ada, ta koma New York da zama tare da iyalanta a shekarar 2011. Canjin da ta samu ya zo mata da ƙalubale, amma waƙa da ilimi ne suka share mata hanya.
It was definitely a culture shock.
Tabbas akwai abin mamaki saboda bambancin al'ada.
Small things like seeing students calling their teachers by their names instead of professor, you know?
Ƙananan abubuwa kamar yadda ɗalibai suke kiran malamansu da sunayensu na asali maimakon Farfesa.
But I've learned to grow with it, and I love how diverse New York is.
Amma daga baya na saba, yanzu ina jin New York kamar gida.
The melting pot of different cultures was amazing to experience. So I feel like New York is a second home now.
Amma sabawa da wurin yana da wahala. Faɗi ta tuna lokacin da ta yi ƙoƙarin fahimtar bambancin al'adu.
Within the first week, we were crying. We wanted to go back.
A makon farko ni da 'yar uwata tagwaye mun yi kuka, mun so komawa Najeriya.
There's a lot of stuff students didn't know. Like, we would get asked questions, how did you guys come here?
Ana yawan tambayar mu kamar, yaya kuka zo nan? Ko kuna da talabijin?
Did you guys have TVs? Or I would have a student one time, she wanted to eat some of my food, but she was smelling it before eating it.
Akwai lokacin da wani ya shanshana abincina kafin ya ci, abin ya bani haushi, amma mun yi ƙoƙarin koya musu abin da ba su sani ba.
So it was just a little annoying. But then you learn to know that it's not really their fault. They don't know. So you have to teach them.
Yanzu a matsayinta na mawaƙiya, Faɗi tana bayyanar da al'adarta ta hanyar fasaharta, tare da haɗa harsuna da abubuwan al'adu.
I love mixing my experience different languages into my music.
Ina son in haɗa ƙwarewata da harsuna daban-daban a kiɗana.
It's crazy because one of my biggest songs was actually every single time I perform it, I get an amazing crowd reaction from it.
Ɗaya daga cikin fitattun waƙoƙina na yi ta ne da yarena. Yadda jama'a suke son waƙar yana bani mamaki.
You showing people who you are and authenticity is really the priority, and that's what draws people.
Ya nuna cewa mutane suna son nuna asali. Amma ba waƙa kaɗai Faɗi take yi ba. Kwanan nan ta kammala digirinta na biyu a fannin injiniyancin lantarki da na'urar kwamfuta daga Jami'ar New York.
I love being in a field where not a lot of women are in.
Ina son kasancewa ɓangaren da babu mata da yawa a ciki.
I love challenges.
Abin ban mamaki ne cewa ina da digiri na biyu a fannin injiniyancin lantarki da na'urar kwamfuta, yayin da kuma nake ci gaba da yin waƙoƙina.
So it's amazing to say that I have a master's in computer and electrical engineering, I'm also following my passion at the same time.
Burin Faɗi ya kuma haɗa da ƙoƙarin sake fasalin yadda mutane ke kallon ƙasar Nijar.
Niger is beautiful.
Nijar ƙasa ce mai kyau, muna da hamada kamar Agadez,
We have beautiful women there. We're known for kilishi, which is dried meat. We have a desert spot, which is beautiful.
abubuwan tarihi da na al'adu, kuma muna da wadatar albarkatun ƙasa.
In Agadez, there's a lot of beautiful cultural monuments. We have oasis, like the water, and it's beautiful.
Ya kamata mutane su san da hakan. Sabon aikin Faɗi mai suna Sarauniya ya ƙunshi haɗin gwiwa da mawaƙan Najeriya domin nuna asali. Labarin Faɗi ya nuna juriya, jajircewa, hazaƙa da kuma alaƙa mai zurfi da tushenta. Yayin da Faɗi ke ci gaba da yaɗa fasaharta a duniya, ta kasance mai nuna asalinta da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin al'adu.